Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 23 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mikewa ya zaune ya shiga mai da kayansa, bai ba ta amsa ba har sai da ya gama sannan ya ce, "No bashi, bana cikin yanayin haka, zan sha magani, ai tafiyar ta yau ce kaɗai insha Allah." Yana maganar ne yana tafiya ya fice daga ofis ɗin gabaki ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke, bata san me ya saka shi ya canza ra'ayin hakan ba, bayan ga yanda jikinsa ya nuna. Kai su fa ba sa son abin da zai taɓa shi, dan shi ɗin adali ne a gare su. Mutum ne mai kyautata musu, hakan yasa suke maraba da dukkan ranar da zai shigo wajen su. Irin yadda ya tsaya tsayin daka kan ma'aikatan su kuwa yasa suke aiki da kuzarin su. Domin da a ce Hanja ya kasance mai yin 'yan mata a wajen aikin nan, da sun shiga uku, sai Allah ya taimake su ba ruwansa da ya a wajen aikinsa, ko 'yar waye ko wata irin halitta gare ta. Kai ko a wajen sai dai ya sayi wacce ta baza take ba wa kowa. Shi yasa mutanen gari suke girmama shi. Yallaɓai ne ya fito yana tambayar ina result ɗin nasu ya fito. Nan take ta mika musu result ɗin. Ta ce kuma ai ita yarinyar ba a yi mata gwajin ba. Murmushi ya ce a bar ta haka, za a yi mata zuwa gaba idan ta gama fahimta akan aiki ne ake mata tambayoyin. Ba dan ta yi wani laifi ba ko dan ana zargin ta. Kin san ba ta taɓa fuskantar haka ba, shi yasa ta ji tsoro. Kai ta gyaɗa ta haɗa mai komai ya juya ya tafi don ya kai a ɗora akan takardar kowace. Ya amso ya baje su kafin su fito daga wajen likitan. Tunda ta shigo wajen ta daina kukan. Tun ƙarfi amma kuma hawayen yana ɗan zuwan mata kuma tana sauke ajiyar zuciya. ‘Yan matan da ke a wajen suka nufo ta suna kallon ta, dama tunda ta fashe da kukan suke jiran ganin shigowarta. Ko takardunta ne suka samu wani abu. Wacce ta fura ce a cikin su ta kalle ta ce ko raki yayi. Manira da ke kallon su ɗaya bayan ɗaya ta girgiza mata kai. Da mamaki ɗaya ta ce ko dai kallon sa kike yi har ya kama ki da haka. Ita ma dai da mamakin ta kuma girgiza musu kai. Sai suka samu kansu da kallon junansu kafin ɗaya ta ce to kukan me kike yi? Munira ce ta ja hanci ta ce gani ne ana taimun tambayoyi kamar wata karuwa. Dan Allah ina gami na da haihuwa ko ciki a yanzu ni da ko rana ba a saka min ba. Kai ko saurayi ba ni da shi fa. Bayan muna aure ba za ana cewa wai na kwanta da namiji, to na ce ma namiji me ce mun me. Dama sai da mata ce akwai 'yan iska a wajen nan na ba a hankali. A gaskiya kwata-kwata ba su gane wai tana kuka don an tambaye ta idan ta taɓa kwanciya da namiji ba ne bayan ba ta da aure. Kai su sai suke son ganin ko haihuwar ce kawai ba ta so an haɗa ta kuma da haihuwa shine take kuka. Hakan yasa suka nemi kwantar mata da hankali. Ɗaya ce ta ce ai ba wani abu ba ne. Wacce duk ta fi su girma ita ce mun zata koraki kike wannan kuka. Ki tashi ki share hawayenki. Mu yi sauri mu yi kinsa. Kin san sai mun fara binciken kayan mutane bayan sun zauna don an fara shiga da miyagun ƙwayoyi Malaysia. Yanzu ana cikin yin taka tsantsan ne. Ita dai nan ta ringa bin su har ya dawo ya musu jagaba baki ɗayan su suka tafi ɗakin da za su yi layi, ya kuma yi musu wani gargaɗin. Kamar yadda Yallaɓai ya saba haka ya faɗa musu dukkan abubuwan da ya dace su kula, su kiyaye, su yi taka tsantsan a tafiya da Prince idan har suna son aikin su. Sai da ya rage mintuna kafin ya shigo ya canza kayan jikinsa, yanzu suturar su ce ta matuƙa jirgi a jikinsa. Hanja yana da sirrin kyau da kyan kallo, sai dai idan ka yarda ka ƙure kamar da kallon kana iya janyo wa kanka abin da ba shi kenan ba. Hakan yasa sauran 'yan matan da suka kwana da sanin tafiyar da waye suka dukar da dubansu, wanda Munira da ke kallonsa tana hankalce da takun tafiyarsa don ba ta so kwata-kwata ya nufo wajenta. Nan a shirye take ta dankara da gudu idan ya nufo ta wallahi. A can ƙasar zuciyarta kuwa tana ta mamakin wai yanzu a ce wannan mai jiran gado ne ba rawani. Abin sai sarakan Ingila dai. Kamar yadda ya saba haka ya tsaya a gaban su ya gindaya musu cewar aiki suka zo su nutsu su yi aikin su. Idan ya kama su da wani laifin ba zai iya ƙyale su ba. Sannan ya fara yin gaba, yallaɓai ya bi bayansa, sannan su ma suka bi bayan su.
A yau ne za ta yi shiga ta biyu cikin jirgi, a yau kuma da hankalinta take tana kare masa tana karewa jirgin kallo. Girmansa da girman fuka-fukansa da komai, tana jin tamkar a wata duniya ta daban take. A hankali wani irin shauƙi da soyayyar jirgin ke ratsa zuciyarta. Tana taka matattakalar tana hawa ne zuciyarta na kwaɗaita mata son ganin yaya cikin yake. A lokacin da ta tsinci kanta a ciki bayan yallaɓai ya raba kowa irin aikin da yake so ya gabatar. Ya nemi ta biyo shi ita da take baƙuwa ya shiga can ainihin wajen passengers inda za su zauna. Suna tafiye yana mata bayanin komai har sai da suka raba tafiyar suka yi su tsakiya sosai sannan ya juyo yana fuskantar ta. Murmushi ya sakar mata mai daraja kafin ya ce, kin daina kuka? Munira da ta ɗago fuskar ta ita ala dole haushinsa take ji domin yana kallo aka rinka walagigi da ita ana mata tambayoyi marasa da'a bai tsawatar ba, ba ma wannan ba tunda ta sanar masa tana wajen rabonsu da su yi wani zance sai fa dai su gaisa sama-sama. Ya shaida mata a falas komai a ka'ida ake bin sa kuma komai na wajen ɗakin kwamfuta da ake bincike na kira ko miss call ko wani message duk a nan ake gani da duk surutun da ake yi a cikin jirgin to tana kaiwa kunnen Hanja. To ya san komai da ake yi a nan ana ji, to hakan ne yasa ya daina kula ta domin ka a kai mai tsurku. Hanja ya ce me ke tsakaninsa da ɗalibarsa. A sanyi ya ce fushi kike da ni? Munira ce ta kawar da kanta gefe bata bashi amsa ba, hakan yasa ya ce yanzu kin iya girki? Munira ta jiyo da ɗan sauri tana murmushi kafin ta gida kayan ta ce yanzu ni nake dafawa ma shayinta ta sha ta more. Murmushi ya mata yana ganin bai taɓa ganin mutum mai sa'a irin nata ba. Ƙwarai yarinyar da Allah ta dogara Allah ko sai yake dafa mata a dukkan lamuranta. A nitse ya ce mutum ne da ya ɗauki aikinsa da daraja, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka mallaki jirgin kansu a ƙasar nan da ba su fi su uku ba. Yana da arziki mai yawa, ya fara tuƙin jirgi kuma ya ƙera da hannunsa tun da ya fara yin na wasa har ya zo ya ƙera na gaske. Yana son tuƙin jirgi har a cikin ransa. Arziki kuwa ba wai haye ne ba, gado yayi. Yana mutunta mutane, yana girmama mutane domin idan kika ga yayi faɗa da dalili kar ki ɗauki tambayoyin can da wata manufa. Dukkan baƙuwa haka ake yi mata. Wannan ɗin ba wani abu ba ne dan a san irin aikin da ya dace da mace ne, domin idan kina da yaro a san irin doguwar tafiyar da ta dace da ke. Idan kina da aure haka, idan da saurayin kike rayuwa haka. Munira, daga bakin wannan lokacin kin zama ƙarƙashin kulawar kamfanin nan. Idan baki da lafiya su ne, idan wani abu kike so su ne, cinki, shanki, suturarki, bukatunki, wajen kwanciyarki, baki ɗaya a wuyan kamfanin nan ne. Ba su miki da wata manufa ba, ana yin tambayoyin nan ne don a tantance waye kai da irin aikin da ya dace da ke. Kin fahimta? Sai a wannan lokacin Munira ta samu wata nutsuwa a zuciyarta. Sai a yanzu ta ji hankalinta ya kwanta har ma ta ji kunya na son lulluɓe mata zuciya. Domin sai a yanzu ta ga rashin dacewar kukanta. Hakan ya sa ta rufe fuska tana murmushi. Ta ce tambayoyin ne suka yi min kama da wanda ake tuhuma da aikata hakan. Murmushi yallaɓai yana girgiza kansa ya ce ba maganar tuhuma ba mu wannan ba, har yanzu dogarin ake jira ne. Munira ta ji batu an taɓo mata zuciyarta sai ta murmusa ta langwabar da kai ta ce kaga dai sai tsofewa nake amma ba wani motsi. Amma na san da na koma Nijar zai bayyana kansa, na tabbata sai ya rikice a yanzu dan na iya saka kwalli. Ta faɗa tana murmushi tana aminiyarta Amina da ke faɗan ko kwalli bata iya saka ba wani namiji take so ya ce yana son ta. Waɗannan mazan na yanzu da suke son ƙyale-ƙyale. A zuciyarsa yake ayyanawa ina ma za a bani ke. Na ɗauke ki mu rinka yawon ƙasashe, ni kan bana son ki da kwalli, a hakan kin fi min kyau. Amma na san zaki amsa ni idan na faɗa wata rana. Kawar da tunanin yayi ganin lokaci yayi an fara kiran mutane su shigo, ya ringa nuna mata wajen da mutane ke iya ɓoye miyagun ƙwayoyi. Suka zarce har dole da nuna mata irin mu'amalar da ta dace a tsakaninta da passengers. Kafin su koma su yi jiran jirgi ya gama cika, aka bata abin aunawarta tana tsaye abinta zuciyarta fes da farin cikin wannan rana. Kafin ka yi tafiya ne kake da ita, idan ka yi ta ita take da kai. A wannan tafiyar tasu sun sauka lafiya a ƙasar Malaysia, inda suka yi hotel ɗin da aka yi report ɗin da samun hutu na ɗan lokaci kafin su ɗaga zuwa gida. Sai dai ba su kai ga hutawar ba aka shaida musu tafiyarsu za ta ɗauki Za ta ɗauki hanyar. Sakalo ta yi tana kallon yadda suke murnar za su sauka a hawa. Ita dai bata san ina ne hakan ba. Abin da ya fi burge ta shine raba ta da kwanciyar nan da aka yi, domin ita fa bata gaji da aikin ba. Ba ta son a riƙa cewa a wani kwanta a huta. Tunani take yi yaya oga zai ji idan ya ganta, haka ma mamansu da ta ce ba ta da hankali idan ta ganta ga ta tana wannan aikin. A yanzu ma shine ya tuka su, ba su suka sauka a ƙasar ba sai sanyin safiya, ga su kuma ba su rintsa ba. Hakan yasa suna sauka wajen kwanciya aka fara gabatar musu domin ba sa tare da yunwa. Ɗakunan nasu a layi suke daga su har ogan nasu da aka umarci 'yan matan da su shiga su huta. Da ido ta raka bayansa da kallo a lokacin da yake tsaye a kan dokin ƙofar ɗakin sa da waya a hannunsa. Ɗan hannun nasa kuwa yana dafe da cikinsa wanda ita bata gane cewar cikinsa ne yake ciwo ba. A hankali ta fara nufar inda yake so take taro wayarsa ta yi kiran mata shaida mata ga inda suke. Domin ta faɗa mata da ta samu sarai ta rinka sanar mata inda suke domin ta bata katin lambar ta wacce ake samun ta direct. A hankali ta tsaya ɗan nesa da shi kaɗan ta buɗe bakinta a sanye, zuciyarta na dukawa da tsoron kar ya je mata ihu. Assalamu alaika ta faɗa a sanye sannan a irin ciki ciki ɗin nan. Sai da ya tsam don tabbatar da a bayansa ne aka yi sallama kafin ya juyo a hankali yana mai cire hannunsa daga wajen da ya ɗora wato saman cikinsa. Yana juyowa da idanuwansa suka sauka akan ƙugunta. Da sauri ya sama ya kai dubansa saman fuskarta. Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya ga ita ce ya furta gabansa. A cikin zuciyarsa ya amsa sallamar tata. Kallonta yake yana jiran ya ji da me kuma ta zo. Shi fa ya fara tunanin ko gamo yayi garin kwashe-kwashen 'yan matan shi. Bai dawo daga duniyar tunanin ba ya tsinkaye muryarta mai sanyi da daɗin sauraro. Tana cewa waya nake so ka ara min zan kira ma. Mamaki ne ya ƙara kashe shi, wai shi take cewa ya bata wayar shi. Ikon Allah. Shin wai ba ita ce ya damƙi wuyanta ba har ta mishi fitsari, ko ba ita bace yanzu ta gama sheƙa kuka? Hannun shi ya kalla wanda wayar ta sake ciki kafin ya kalle ta. Kai shi kan wallahi ba dan ma ba da ya batar da yarinyar nan a garin kawai kowa ma ya huta. Tsintar kansa ya da mika mata wayar ba tare da ya ce mata komai ba. Yana kallon ikon Allah. Haka shi ma yallaɓai da ya taho da masu kawo abinci. Pizza ce da samari uku a bayansa riƙe da katan-katan ɗin pizza. Ya samu kansa da rage saurin da yake yana zuba a bayan ta ido da kuma tsayin hanja da yake rere yana jingine da jikin bango. Gashin kansa ya gaba ya kura wa Munira a ido. Hannunsa kuwa ya miko mata abin da shi bai san ko menene ba. Haka kawai tsinci kansa da faduwar gaba har ya ji kamar ya kasa kamar kar ya karasa ƙofar ɗakunan nasu. Ita kuwa Munira kanta tsaye ta karɓo wayar ta juya cikin takunta mai burgewa wanda idan mutum bai santa ba zai yi tunanin cewa da gangan take karkaɗa a jikinta. Ita kuwa baiwa ce wadda Allah ya yi mata. San ba da gangan ya jira ta juya ya bi ta da kallo ba, asali ma da ya san idan ta juya iya shegen da za ta yi mai kenan, wanda shi ya ɗauka da gangan ne ta haka. Da bai tsaya amsar wayar tasa ba. Mutuwar tsaye yana kallon ta, tuni zuciyar shi ta rinka bugawa da sauri da sauri. Cikinsa kuwa da ɗan ya ɗan lafa ya ci gaba da ciwo. Bai yawo ne ba tsabar ya lula duniyar tunani bai ma san mintuna nawa ta ɗauka tana wayar ba. Sai jin sassayen muryar Munira ɗin ya tana ce masa tana yi mishi godiya tare da miƙo masa wayar. Idanuwansa da ke rintse ya buɗe da yanayin magagi ya kai hannunsa don amsa wayar shi. A rashin sani carabi haɗe da hannuwanta. Munira a burgice ta ɗago idonta ta kalle shi, gabanta ne mummunar faɗuwa lokacin da ta ga cikin idanuwan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da take furta kenan a ƙasar zuciyarta. Nan da nan jikinta ya haɓare. Dan wallahi idanuwansa kaɗai ita ta gani amma sun mugun tsorata ta. Dan ita bata san idon mutum na yin duhu da ja ba sai a yau da ta ga nashi. Kamar an tsikare shi ya sauri ya saki hannun nata da sauri ya juya ya faɗa ɗakin shi. Munira kuwa juyawa ta kamar wadda kwai ya fashewa a ciki da tunanin shin ko ciwon ido ne yake damun sa haka. Ɗakinta ta shige tana mai ɗora mazaunanta a saman gadon. Ta yi tagumi da hannuwanta ta shiga tunanin to ko ta faɗa wa yallaɓai Hanja ciwo idonsa yake yi. Sai kuma ta shiga tunanin shin a ina za ta ga yallaɓai ɗin. Kamar ɗazu ta gan shi kuma sai ta juyo ta ga bata gan shi ba. A hankali ta zuba wa hannuwanta ido wanda Hanja ya riƙe, bata san lokacin da hawaye suka fara zuba a idanuwanta ba. A hankali ta fara faɗin na shiga uku na lalace.
Mata ce ciki na shiga idan namiji ya taɓa ka. Me yasa ya riƙe mata hannu, me kuma ta ƙara yi masa? Sai ta san wayar shi kawai ta miƙa mishi, kuma banda kalmar godiya ba abin da ta ce. To ko dai kalmar godiyar ma laifi ce ta yi, ba ta sani ba. Ko ita 'yar oga ta kawo kanta wata rayuwa mai cike da abin mamaki. Yanzu ta tabbata, idan ta tabbata hakan, ya ake so ta yi da ranta? To shi wani irin mutum ne haka da komai laifi ne a wurin shi? Turo bakinta ta gaba ta kuma limshe idanuwanta da suka yi mata nauyi saboda gajiya hanya da suka kwasa. Har yanzu bata samu ta kwanta ba. Kwanciya ta tana tuna idanuwa da ta gani da irin jan da suka yi. Ko me yake damun shi? To ko dai bai da lafiya ne, a zuciyarta take ƙara wannan tunani. Juyawa ta irin, to ita wai meye ma ruwanta da shi da har za ta tsaya tunani a kan shi? Ƙara tsuke bakinta ce ta gyara kwanciyarta da kayan jikinta ba tare da ta yi tunanin wani canjawa ba. Nan gyangyaɗi kuwa ya fara ɗaukanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.